Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, suna Abubakar Adam Funtuwa. Ina da limar habin da saba kasance da wato da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Kuma a wannan karan na shiga fagen kokowa ne. Dambe daban, kokowa daban. Amma ina tare da Aibo Hassan, wanda yake shahararren ɗan kokowa ne a ƙasar Nijar, wanda ya yi shuhura kuma shi ma ya fafata. Banda cikakken ilimi akan ilimin kokowa, amma ina bibiyar ta sannan a hankali. Shi ma kuwa ina bibiyar dambe, ina bibiyar dambe dan amini ne ga Ramadan Garba Ramadan. Abu, barka da kasancewa da kai.
Barka kare.
Ka kalli an kallo, ba ni na kai saboda ni na san ka.
Barka kare.
Yawa. Ka ga da 'yan Najeriya, 'yan Najeriya kake kuma sannan masoyan kana da masoyan.
Dukkan duniya da ce gaida, ba 'yan Najeriya kawai ba.
To amma ni yanzu da ka fara da Najeriya ka tafi duniya gaba ɗaya.
A'a, kai ne. Kawai ina gaida masu yara na duniya gaba ɗaya, ba sai wanda in ma Najeriya mutum yake, in ma Nijar, in ma ina, duka kowa da kowa na yi mu kowa fata alkhairi. Fatan kuna cikin koshin lafiya. Ni ne naku Aibo Hassan, kamar yadda kuka sani. Na yi muku
Jiha, ku kuna faɗin jiha yadda wata jiha.
Jiha ta, a kowa ya sani, a jihar Maraɗi mana.
Eh. Yawa, ina so in an ce Maraɗin saboda wakil kuna alfahari kun nuna cewa daga jiha kaza kana wakiltar wannan jiha. Ai an fafata kokowa ta takobi a wannan shekara, wata sabon al'amari. In ina da shi da ɗan dambe, nakan ƙoƙari in kai shi yanda zai tsokalo wanda zai fasa mai baki. Kana gani yadda nake fafatawa. To kai ma a ɓangaren kokowa ban sai na ake daga mutum abu gashi kasa ba. Amma ka ga yanda kokowa ta kaya ta wannan shekara. An fafata da kai, ka shiga cikin sauran gasar wannan shekara?
Na yi mana, kamar yadda duniya ta ce ta gane ni a ciki na shiga kuma na zo da niyya. To Allah bai nufa da a ce rabo ne ba, ko lokaci ne abba yi da zawa ba. Ha?
Najeriya wasu sabbin 'yan kallon kokowa ne, ba su da ilimin kokowa, amma abin da ya ja hankalinsu shine cewa kullum abin da ɗan Najeriya sani cewa wani tsohon sarkin kokowa da ya daɗe riƙe da takobi, wani sabo ya zo ya yi waje da shi. Abin shine yasa ya zama abin da ya ja hankalin 'yan abin nan. A matsayin ko a 'yan kokowa, ya kuka ji wannan abin kuma ya kuka kalli wannan abin? Sabon abu ne ko kuma abu ne wanda dama za a iya cewa ya ba kowa mamaki a ciki?
To ka san shi komi lokaci ne. Yaro wannan lokacin shi ne Allah ya sa yayi. Na ya samu takobi a wannan shekara. Amma jama'a da yawa ai akwai wanda ba su dora mai da zai same shi ba. Amma shi kana taka ne Allah yana tashi. Kuma kokowa ta ayi abubuwa da dama wanda mutanen mu kamar supporters ba su nan ganiya a kan shi. Ita kokowa duk wanda ka gani a cikinta sai da ya shirya ne ya shigo ta. Kenan ba a alfahari da lalle mutum guda ne zai ci gaba da ɗaukan wannan abu. Kuma in ma mutum guda ya ci gaba da ɗaukan wannan abu, shi lokaci ba ƙarya ba ne, kowa ya sani. Shi lokaci in Allah ya ara maka rana ba wanda ya isa ya gani bayan ka aka wasa. Ba ma kokowa ɗaya ba, ko komi ma da kake gani, komi yana da lokaci. Sannan kuma kamar yadda na faɗi a bayana, mutum baya lokacin shi ya yi na wani. Shi duk abin da ka ga ya yi farko to sai ya yi ƙarshe fa.
Kun taɓa fafata kokowa da wannan sabon wanda ya ɗauki takobin nan?
Gaskiya ko da wasa Allah bai taɓa samu kai ba.
Me yasa?
Saboda ni ba a taɓa sa mai lada na tahi ba, ko aka samu lada ya zo da sunan ya zo ya ɗauka mai kokowa. Domin Allah akan wannan muna respect in juna ni da shi. Kuma takarda ba taɓa haɗa mu ba ko da wasa. To kenan ko ka gani ba zan ma ƙare in ce na taɓa kokowa da shi ba ko na taɓa yin a'a, ko da wasa Allah bai taɓa haɗa mu ba.
Ai bo waye taka maka birki ko ya zama maka ƙalubalen rashin kai ga nasarar ka a wannan kokowa? Ma'ana waye ka haɗe shi wanda shi ne zama cikas ɗinka? Fafata ka da waye?
Ba haka nan ba ne. Wannan daga inda lana.
In na ce aibu shi, ina cewa hannuwa ka faɗi wanda shi yasa ka tsaya. Kaman ko a tsarin dambe akwai wanda ba na ce shi hana kai nasara ba, amma dai a hannun shi ne ka faɗi wanda yasa daga nan aibu ya fita daga kokowa. Fafata ka da waye?
Wanda ya kara ni ba wanda bai san shi ba, kamar yadda kuka faɗi ne, shine Sarki Isaka Isaka.
Sai gashi kwatsam an ƙwace takobi daga wajen sarki Isaka Isaka, wanda kamar yadda kace kai kanka da ku sauran yan kokowa ba ku taɓa tunanin wannan abun ba, ganin cewa wanda ya tsallake aibo, wanda ya tsallake aibo, wanda zai ya bige aibo, wanda ya ce iska ba fata da shi, to lalle ba ƙaramin gwarzo ba ne ba. Ya kalli shi Isaka Isaka yanzu da kuma kallon Ibrahim a wannan karo, ganin cewa Abba Ibrahim da kake wani kallo kake mishi yanzu a matsayin cewa za ta haɗa ku nan gaba, kuma za ka zo wannan ko ka mai takobin kana ganin cewa ya ci gaba da riƙuwa?
Lalle ka zo da magana.
Eh,
Kaman ban fahimci abin da yake.
abin da nake nufi cewa yadda kake ganin inda ta kai yanzu, da tana hannun Isaka Isaka, wanda ka so a ce tana hannunka, ka anshe ta kenan, tunda ka so a ce yanzu kai ka zama ka riƙe takobi.
Amma sai gashi ta je a hannun wani daban. Abin nufi a nan shi cewa yanzu idan ka fi ganin sauƙin an sota, ka fi ganin sauƙin an sota a sabon sarki na yanzu mai riƙe da takobi, wato Abba Ibrahim kenan, ko kuma ta fi ma sauƙin a lokacin da ke hannun Isaka Isaka?
To ka san shi komai lokaci ne. Kuma ina fatan yadda su ma lokacin su ya zo suka samu wannan takobin, ni ma Ubangiji Allah ya kawo min shi. Amma ni a ko ina ina ganin ta, saboda ni a duka ni wallahi in ka ga na je wasa na zo yin ta ne kawai. Sai dai in babu rabo in yi haƙuri. Ka san shi rabon mutum ajalin shi ne. Babu yadda za a yi rabon kai wuce ka. In ma lokaci na ne bai ba, in ma lokaci yana gaba ne koko a'a ba ni da rabo da yanzu. Ka san akwai wanda suke sun suna sun fice sun suna akan kokowa, amma Allah bai sa suka samu wannan takobin ba. To ina fatan Ubangiji Allah ya sa a cikin wanda za su samu wannan takobi kasance Allah ya sa ina da rabo akan shi, ni ma in kama jata yayin alfahari da cewa na samu. Amma ni duk inda yake ina fatan Ubangiji ya sa rabo na ya kwato min a ko wajen waye. Amma ban cewa a'a wajen wani ya sauƙi wani wani ya sauƙi, a'a wannan fariya ce, kuma shi bai fariya baro ne akan komai.
To bari kuma kafin in je ga wani ɓangare daban, dan Najeriya wanda yake sabon dan kallon kokowa ne ko sauran wasu ƙasashen da ba su da cikakken ilimi na kokowa, za su ji wannan muhimmancin wannan takobi da ake mai da hankali a kanta. Misalta wa dan wanda ke da bai da ilimin abin muhimmancin takobi, cin takobi a wajen dan kokowa, ba shi misali. Misalta mai.
Takobi abu ne mai ɗumbin tarihi mu tun kamun ma mu zo duniya, saboda wasan takobi a Nijar an ɗauke ta wasa da tafi sauran wasanni muhimmanci, saboda tana waye kan 'yan ƙasa, ko ba gaskiya ba? Kuma ko duk ɗan kokowar da ka gani a ko kaka ka gashi, inda haka gashi hilin nan, to la da niyyar cin takobi ya zo, sai dai in Allah bai bashi ba shikenan. Amma takobi abu ne mai muhimmanci mu gare mu fa, ban san ga wasu ba.
Darajar mutum tana ɗagawa a cikin jamhuriyar Nijar idan aka ce shi ya ci takobi kokowa kenan.
Har ƙarshen rayuwar shi kawai, har ƙarshen rayuwar shi, in dai har Allah sa mutum ya samu takobin nan. A yanzu haka akwai sarakin da suka takobi tun na farko farko har yanzu ana biyan su, tun in shekara ta yi sai mutum an bashi a wani wannan takobin da ya ci.
Abin da wani ke son tambaya kenan ce akwai wata moriya da mutum ke ci a matsayin ɗan ƙasa, ya zama cewa wasu abubuwa ya zama cewa ya cin alfarmar saboda takobi da ya ci kenan.
Gaskiya kai.
Kamar me yanzu Abba Ibrahim yanzu da yake shi ne wani abubuwa ne wanda shi yake wato yake ka gane yake amfana da shi da suka bambanta shi da sauran 'yan kokowa a matsayin shi na wanda ya ci takobi?
Saboda duk shekaran Allah duk aka yi kokowar takobi da ya zo da bai zo ba, ko akwai shi ko babu shi, akwai nashi kasan da ake cire mai cikin wannan tahiyar duk shekarar Allah, duk shekarar Allah har ƙarshen rayuwar shi. Kuma tun kamar yadda ake biyan saraki tun na farko, shi ma ya shiga cikin wannan tarihi wanda muke fatan mu ma Ubangiji Allah ya sa mu ma mu shiga cikin shi baro wannan tarihi.
Ka ce fariya babu kyau, da zan ce mai zan daga hannunka in ce Abba Ibrahim shi da za mu anso takobin nan, amma tunda ka ce fariya babu kyau ne.
Fariya baro ne, a ni bai fariya ba.
Ka ce babu to wurin baka ba zan cika da dan ba ne zan iya bugin ƙirji in ce za mu anso. So ai shi ne da dan ba ne na baka wannan ɓangaren gare da dan ba ne na sai za mu anso ta, amma tunda ba dan ba ne wurin baka ɓangaren kokowa. Kana kallon dambe?
Ai mana ina kallon dambe.
Me bambanta dambe da kokowa? Kan a tsayiya ilimin kan me kake ganin bambancin dambe da kokowa?
Gaskiya akwai bambanci da dama.
Yawa yan kallo.
Gaskiya akwai bambanci da dama. Mu tsarin mu na kokowa ba kalan na dambe ba ne domin Allah. Saboda mu har gaba ta kokowa akwai respect da yawa ciki. Gaskiya ga abun ga da nake abun nake gani ga yan dambe suna yi. Mu akwai wuya mu ma kaman sai ga yaron dan dambe yayi ma babban shi wani abun da bai kamata ba. A mu babu wannan. In yaron dan kokowa duk inda yake yaro yake.
Bai kawo babban da bisho.
No, bye. Mu ba haka ba ne gaskiya. Akwai wanda yake in ya taso ko da Allah ya ɗaga shi yanzu kamar Abba ba ga ya ci takobi ba. A cikin mu yan kokowa akwai wanda ko me yayi dole ya bi bayan su. Har da ya su ba su ci ban ma, amma dole ya bi bayan su saboda suna gaba gare shi. To mu haka ne, a nan shine bambancin mu kawai da yan dambe. Amma duka wasa ce. Ni ho ba ai bata dambe ba na ɗauka kokowa a'a.
To mu je yanzu aka ce a kallace da yanzu kana kokowa zan iya cewa zaka ganin kokowa da sauƙi, amma a idan ka a kallon ka wani zaka ganin cewa yafi hatsari yafi wahala, hatsari da wahala?
Dukan suna da wahala.
Wanda kake ganin yafi, wanda kake ganin cewa cikin sauƙi za a yi samun matsala.
A dambe mana, mu kokowa ai wasa ce, su ko dambe mafaɗata ne. A su mafaɗata, mu wasa ce. Yanzu dan dambe akwai wanda bai ki ya buge wani ya tafi har lahira ba. Mu kuwa kokowa, dan kokowa ba da za a yi yayi abin da zai ji ma dan kokowa dan uwan, saboda abokin neman abinci shi ne. Kai su ina gaskiya ba guda ba ne. Ni yanzu ko Ina ka ko nawa ka bani za a yi dambe a.
Yanzu duk wannan masu kallo, ku kalli abu da Allah, duba abu da Allah, tari guda da tsayin in ka tashi ko dogo wallahi sai a hankali. Ina kai kawo wani abu zaka bugo fuskar shi, amma ka ban kunya.
A gaskiya na baka in dai akan dambe ne ya kai.
To wallahi ni ta da muka shiga a samu wani dan mai sauƙi, akwai dogo na karkana da shi ne kai tsayin ka, ba wai ƙarfin ka ba, zai kai tsayin ka da zai ita uwa nan.
A ga ku ja wannan bai buge ni ba. Wannan tso wallahi bai buge, wallahi bai buge ni.
Duk da kai koko.
Wallahi bai buge ko wallahi bai buge ni wannan. Sai dai kawai bana ra'ayinta, ni dai abin da take burge ni ɗaya ne. Ina son ta saboda me nake son saboda wasa ce. Wanda duk matashi in dai wanda ya san zahin kashi ne yana so ya ga wasa. Ta birge shi.
Wacce matsala ce ka taɓa samu a kokowa wadda kafin mu zo ga wato nasara wanda za mu kulle da ita, wani ƙalubale ne ka taɓa samu a kokowa wanda baka taɓa manta da shi ba, ko da me ka zama, ko da takobin nan kai ka cigaba da cin ta har kamar duniya, wace matsala ce wadda baka taɓa manta da ita ba wadda a sanadiyar kokowa ka same ta?
A ni gaskiya a kokowa to shi ka san ba a ci da adam ya ce bai samu wani ƙalubale a kan rayuwar shi ba.
Wanda yake
Amma ni dai a kokowa domin Allah sai in ce na gode ma Allah. Har yanzu Allah bai taɓa sa a zo a ce ga wata wasan da an sa alheri cikin ta ba na je na taɓe gare shi. To kenan ko ba zan ƙaryata cewa a'a na je a kokowa na samu wani ƙalubale ba, a cewa ba a samu.
Irin ko kayi ne ko da kayi.
Amma Wani nasarar ta ya fi kalubalen ta yawa ni gaskiya a ta rayuwar kokowa. Tun na fara kokowa ni ko na taso duniya ta sanni akan kokowa. Kenan ba zan ce ba a cewa ba a sha wahalanta ba, amma gaskiya ni dai a nau gaskiya daɗin ta ya fi kalubalen ta yawa.
Ba ni daɗin mutum daga cikin daɗin da ba ka manta ba.
Alhamdulillah an samu nasarori da dama. Ai ko samun masoya a duniya babban nasara ce ga ɗan adam, ga wanda ya san abin da yake yi. Sannan kuma har yanzu akwai masoyan da a yanzu akwai wanda wallahi ko me yayi a kokowa bai hirci alherin kokowa ba. Wallahi alherin kokowa dai ni sai dai mutum a ce in ma samu ne ma ya hirta, amma dai suna gaskiya ban iya fara in ce a'a babu wanda ya yi ni. Gaskiya na gode ma Allah iya gwargwado Allah ya bani masoya da ba a tunani, in ma Najeriya ne ma ina ne.
To bar sako gare ka masoyan.
Abin da zan ce musu gaba da kawai suna kallo na masoya na, ina yi ma kowa da kowa fata alheri na duniya gaba ɗaya.
Suna kallon ka, suna kallon.
Yawa baki su kenan.
Masu kallon mu, ban kware a ɓangaren kokowa ba da hina sa wanda Aibo zai kira ji cewa an ci uku shi ta baya yanzu kawai an daga shi sama. Amma ce bai cika baki. Da ɓangaren nan ba ne da sai mun ɗauko wanda za a buga dina za a yi sai an yi. Amma a zuruwa da fi a kokowan ma Abba alsa alkhairi, Abba Ibrahim alsa alkhairi. Amma da ka bani goyon baya da ni za a zuga ka wajen cewa za a so takobin nan. Amma kai ma ina fata manasar alsa ka samu.
To yawa ka biya ne tunda dai fata alheri ke ba, amma zan ka ce a taya kwato.
Eh.
A wannan ƙwace ni ina fatan Ubangiji Allah ya kwato min rabona, ya kwato min ya zo ya mika min, ba shi yanzu shi ke ba kowa.
Sai Allah yi ya mika ma. Yawa.
Duk wanda ke cewa a'a na fi ƙarfin wane bari in je ni na san ko da ƙarfi na ya kwa, wannan bai da hankali, bai san me yake yi ba. Abinda Allah ne yake yi ba kai ke yi ba, ko mi ƙarfin kai Allah bai nuhe ka wallahi ba ka samu ba.
Masu kallon mu a madadin a wato Aibo Hassan, fitaccen ɗan kokowa daga jamhuriyar Nijar. Suna Abubakar Adam Funtuwa, I follow I subscribe on Twitter ta Funtuwa TV na bakku lafiya, bisalam.